Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bakin rai bakin fama. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, salati da sallamawa bisa ga farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya batar da shi, kuma duk wanda Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Alƙur'ani littafi ne na musulunci, shari'ar musulunci ta shari'a ta gaskiya. Mun yadda da abubuwan da malamai suka karantar da mu na addini, kuma mun yadda da mu tsaya akan gaskiya ko me za ta jawo mana, kuma mu kiyaye wannan gaskiyar, mu tsaya akan abin da muka fahimta ba tare da tsoro ba, ba tare da kuma gazawa ba ko gajiyawa ba, ba tare da tsoron zargin mai zargi ko jin haushin mai jin haushi ko tsanar mai tsana. Na yi wannan bidiyo ne domin in ja hankalinmu, in ƙara fahimtar da mu musamman wannan har ɗabi'a ta ƙungiyanci da muka ɗauka. Tunda an riga da an bani shugabancin yaƙi da ƙungiyanci, to ba za mu yaƙi ƙungiyancin nan har abada insha Allah. Za mu ci gaba da yaƙi sai mutane sun gane, wanda mai rabo Allah ya ganar da shi. Abin da nake so in yi magana a wannan bidiyo shine na ga wasu daga cikin ‘ya'yan Izala Jos wanda suke akan tafiya ta harkar ƙungiyanci sun ɗauko wasu abubuwan da suka faru a shekarun baya na saɓani da muka samu da su Sheikh Kabiru Gombe lokacin da muke zaman gaba. Bayan na rubuta akan Kabiru Gombe jiya, to sun ɗauko screenshot na abubuwan da ya faru a baya suna sakawa domin su ɗauki hankalin mutane, su ɓatar da hankalin mutane, wanda ta inda na gane ba su jahilai ne shine al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana manta abin da ya riga da ya wuce ne. Shi yasa kullum ina ƙara bibiyan karatun Malam Idris Abdulaziz, Allah ji kanshi dakta, abubuwan da ya faɗa akan mu ɗin, duk wata nukta da ya zo ya magana kan Izalan sai in je in duba ta, sai ga kuma haka ne abin da ya faɗa ɗin. A wannan harka ta ƙungiyanci da jahilcin nan da yake cewa jahilai ne, wala jahilai ɗin ne. Dalili, in ba jahili ba, ta ya za ka yi ka saba ka manta da cewa a tarihin musulunci ma mutum ya yi yaƙi, ya ɗauki takobi, ya yi yaƙi, ya yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya je yaƙi, ya confronting Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙalubalanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da takobi, amma ya bar da ya dawo sai musulunta, sai ya daina wannan ko musulunci ya karɓe shi. Mun san abin da Khalid bin Walid ya yi, ya kashe kusan sahabbai da yawa, amma ya dawo ya yi musulunci. Mutane da yawa ba su sun yaƙi musulmai kuma sun shiga musulunci kuma sun fahimci gaskiya, kuma an zo an yi tafiya da su, ba a zarge su ba. To sai Izalan Jos da yake dabbobi ne, kidahumai ne, duk abun da kai kai ba za ka taɓa abun alkhairi ba. Alhamdulillah sun kawo maganan yanda muka yaƙi su Sheikh Kabiru Gombe. Ai kuma kullum ina faɗa cewa mun yaƙi da su, kuma sun san mun yaƙi da su ɗin. Kuma a yau muka zo muka fahimci gaskiya cewa kafircin da aka ce musu su kafirai ne ba kafirai ba ne. Kuma gashi dan uwanku ya faɗa kwana har kujerar Makka an bashi dan ya ce su kafirai ne. Dama abin da ake so su kulla wannan gaban. Wallahi abin da na taɓa faɗa kwanaki, wannan gaban da aka yi na rabuwa da aka ce musu ‘yan tawaye ba laifin ‘yan Kaduna ba ne, laifin ‘yan Jos ne, wanda suka makale gindin Sheikh Ismail Idris da ƙarya, suka yaudare shi, suka masa ƙaryan sa tare da shi, amma suka ta ruruta wannan wutan, suka ta ruruta wutan gaban nan. Ai gashi mun gani bayan rasuwar malam, ai gashi nan mun gani bayan rasuwar malam, gaban ta ci gaba. Maimakon rasuwan ya dawo su abu nan, yau ana so a haɗun ba sa so, ba sa so saboda ƙungiyancin da suka gina mutane a kai, saboda ba sa so a haɗu, saboda an gane su ba su da ilimin da za su iya jan mutane. To yanzu gaban suka ta ƙullawa matasa, ku yara ku ne abin tausayi, mu Allah ya fahimce mu, mun yi faɗa da ɓangarorin biyu mun gane gaskiya. Yau muna so a haɗu, muna ɓangaren Jos ɗin kuma muna tare da ƴan ɓangaren Kaduna, sai dai ku mutu da fushi, ba za ku hana mu hulɗa da su ba. Kuma su mutanen kirki ne, su ba kafirai ba ne, kamar yadda ɗan kwangilan ku ya zo yake faɗa wanda kuka bashi kyautan kujeran Makka. Mu mun fahimci gaskiya kuma mun tsaya akan gaskiya, kuma za mu riƙe wannan gaskiya ɗin. Zaginka kullum ina faɗa, da cin mutuncinka da wulaƙancinka da faɗin duk wata magana ba zai samu janye ba, ba zai samu ja baya ba. Za mu ci gaba kuma da faɗa muku duk mazagin mu za su dawo taran insha Allah su fahimta, kuma suna fahimta a hankali, sai dai da yake kungiyancin ya riga da yayi katutu a zuciyarsu. Da hankali sun sani, tunda zaka koma gefe da su suna zagin Malam Sani Hayan, suna zagin na kusa da shi, tsabar munafurci, ba wanda ke dan Izalan Jasu munafurci. Zai koma gefe yana zagin Sheikh Sani Hayan mai har audiyon su muna da su wanda suke zage Malam Sani Hayan, amma su zo su zage mu a gefe. Mun yi faɗi magana su zo su zage mu.
Su je su gulman su Malam Sani Hayan, su gulman su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su bata Malam Sani Haya, su bata na kusa da shi, su ce masa su suke cutansa. Amma kuma munafukai su zo in mun yi magana su zage mu. Gwanda mu da aka san mu ba munafurci kowa ba. Duk wanda ya ce mana munafiki shine munafiki, saboda me? Shi ya ɓoye wani abu, ya haƙinci shugabanninsa. Ba wani shugaban Izala da zai ce na munafurce shi, babu shi. Kuma ina faɗa yau, ko malamin su Sambo da nake tare shi zo da abin da ba daidai ba, ba zan bi shi ba. Kai ka faɗa haka, ba za ka iya faɗa ba saboda malamin game da shi Allah. Wallahi wasu waya suna tsoron waya da mu saboda suna gani kaman a Jos akwai mala'ikun Jos suna kallon su. Waya abu yana bani mamaki. Ko kuma mutum yana waya da kai na tsoron ya faɗi magana, kaman ana kallon shi daga Jos, kaman mala'iku ne, kaman su alloli ne suna kallon ka, me kake yi? Yau ko recording ake ma, ina ruwanka? Gaskiya, faɗi gaskiya. Shi yasa bana da suna kiran mu, suna kiran mu, suna recording din mu, amma ba mu dan ba. Amma wasu suna kiran mu, su abokan mu ne, sun san abin da ke faɗan gaskiya ne, amma suna tsoron su kira mu su tabbatar da abin da muke faɗa saboda suna tsoron mutane da kamar alloli ne a Jos ne. Subhanallah, wallahi an bar addini, ku ji tsoron Allah. So wayan abubuwan da suka ɗauko screenshot abubuwan da ya faru tsakanin su ce Kabiru Gombe, kuma su ɗauko suna neman wai su bata mun suna, wai a zage ni. Wannan kun yi aikin banza, wallahi tallahi kun yi aikin banza, kuma kuna ƙara rushe kanku ne. Ga malamin ku yayi abun kunya. Na faɗa muku, idza dhalla mawlal mar'i fa huwa dalil. Idan shugaban kai wulaƙanta, yau shugaban ku jifan shi ake yi, ihu ake masa, tsora jifa. In bai daina ba za a jefe shi, wallahi sai an jefe shi a Najeriya. Ku aje wannan magana. In dai bai daina ba, ya tuba ya dawo, ko kuma kuka ji tsoro, kuka cire tsoro, kuka sauke shi don ku tsare martaban ƙungiyar Izala, to wallahi ba za an jefe shi wata ran. Da mutane ba son shi suke ba. Kaka ba mutane aka ko kuma shugaban malamai sun kasance matsorata tsayen kaɗan, suna tsoro su cire shi, sun gagara saboda su tsoron kujerar su. Wani shugaban malamai abin da sake jin tsoro, mataimakin sai yana cin dunduniyansa, yana tsoro a cire shi, yana tsoro ya nuna ba daidai ake ba, dan mai su tumbuke shi. Kuma yau ina faɗa muku, ina shugaban malamai na jiha, wallahi tallahi daga Jos ce sun cire ni, ƙarya ne, ba su yi saba wallahi. Kana shugaban malamai na jiha, dan ka faɗi gaskiya su cire ka, wallahi karka yadda. Ba wanda isa cire ka ƙungiyar Izala, ya cire ka kujerarka. An yi haka, an faɗa wani shugaban malamai ya ce ƙarya ne, kuma ƙarya ne, kuma ta zauna ba cire shin ba. So tsoron me kuke ji? Kuna gani ana zubar da mutunci, kuna ganin abin da Sheikh Ismail Idris ya yi ana rusawa. Ya ku duba irin wulakancin da suka jawo Sheikh Ismail Idris jiya, ana zagin shi, ana cin mutuncinsa. Bari mu ga matakin da za su ɗauka. In suna ƙaunar shi za su kai ƙara kotu, wallahi in za su ƙara sai mu ne za su mataki akan mu. Ga abin da suka yi na kunya, ku je ku zagi sarki, babban sarki, ku masa sharrin da ba ku da hujja akai, annan ku jawo wa Sheikh Ismail. Wannan irin abin kunya ne. Shugaban ku ana zagin shi. Ba malamin da ake zagi akan ƙarya kamar Sheikh Sani a Jingir a Najeriya, babu wannan malami. Amma wannan bai ishe ku hankali ba? Wannan bai ishe in Izala hankali ba? Shugabannin malamai, me kuke nema a duniya? Tsoron wa kuke ji? Waye zai saka ku a wuta? Waye zai saka ku aljanna? In ka bar ƙungiyar Izala ko ka bar shugabancin Izala, zaka shiga wuta ne? Ko suna ce muku in tawayen, ku ɗauka tawayen gaske ne? Kun ɗauka tawayen gaske ne? Ƙarya ce kawai, neman kawai a farraka mutane ne. Gaskiya muke faɗa muku, ku tsaya ku ji shugabannin malamai, ku dattawa ne, Allah muku albarka, Allah ya ba ku ilimi. Shugaban malamai ma na ƙasa, wasu ku sun fi shi ilimi, wasu ku sun fi shi ilimi, daraja ce ko Allah ya kai shi ba shugabancin. Amma me yasa kuka jin tsoro? Wannan da'a da kuka ɗauka ba da'a ba ita bace da'a. Ku tsaya ku yi abin da ya kamata ku yi. Ƙungiyar Izala ta zama ba ta da wani, ba ta da daraja, ba ta da girma, ba ta da wani abun, ba ta da wani abun da za a girmama ta a Najeriya saboda shugaban mutum ɗaya. Kuma kun yi shiru. Ku ga abin da aka jawo Malam Ismail Idris, bai san hawa ba, bai san sauka ba, yana kwance a kabarin sa. Allah ya isa tsakaninmu da duk wanda ya shiru akan wannan magana. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Mu kuma ku je ku faɗi komai akan mu, ba za mu daina ba, ba za mu daina ba, ba za mu daina ba. Ba mu ɓoye kanmu ba. Ku ne kuke ɓoye kanku, su buɗe account da sunan mata, su buɗe account da sunan wasu, suna zagi mu, ba za su iya fitowa zage mu ba, amma alhali a zahiri zagin Malam Sani Hayan suke yi, zagin ƙungiyar Izalan suke yi. Su buɗe account suna yaudaran mutane. Mun fi ƙarfin mu yaka, ku ne matsorata. An ce muku banda tsoro, amma kun fi kowa tsoro. Saboda haka wallahi wannan cin amanan da wannan abubuwan da aka mai da ƙungiyar Izala, an kashe ta kurmus, ba ta da daraja. Tunda ta daraja, wallahi ba za a yi wa Malam Sani Haya ihu ba. To ku kiyayi gaba. Abinda muka faɗa, mun ba ku shawara ce mai kyau, banda ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. An ce mana mu ƴan uwan Abdullahi bin Salul. Ka duba mutanen banza kawai wanda ba san ma me suke yi ba, ba zan ma abin da su faɗa ba. Mutum ya zo ya faɗi magana, ko kuma sai ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, wai muna ba mu tsoron bakin mutane. Wayannan masu bautan shehu ba abin da bakin su zai mana, billahi lazi, ba abin da za su faɗa ya kama mu, ba abin da zai iya samun mu. Dan mai ƙarya ce, suna kare ƙarya ne, mu kuma gaskiya muka faɗa musu. Kuma kuna maganan maganganu, ku tona asirin wannan, ina addini gare ku? Ina mai addini zai abin da kuke yi?
Ina mai addini zai abin da ku daga kun saba mutum ko mutum ya faɗi gaskiya kan ku, sai ku ce za ku zage shi, za ku masa kazafi, za ku masa sharri, za ku tona masa asiri. Ku waye waye in an biyo shi za a ba za a samu kashi a tsuliyarsa ba? Bai da wani laifin da tun da ya farko taso a duniya. Wani ma barawo ne ba aka samu, barawo ne. Wani mazinaci ne, an san shi zinan yake yi, amma an yi shiru. Kuma zo daga dogon gemu ce shi malami ne, amma an yi shiru. Sai ku zo ku abubuwan da mutane suka sani akan ku, kuka sani, kuka kun san abin da aka sani akan ku, ko dan ana shiru ana ƙyale ku. Su saboda haka wannan abin da kuka taro, kun taro yaƙin da yafi ƙarfin ku, kun taba marigayi Sheikh Ismail Idris, Allah ba zai yafe muku ba. Domin ba dan dariƙan muka ga laifi ba, mun ga laifin ku ku yan izalan Jos, dan ku ne kuke da wannan ɗabi'ar ta bata ta yi wa mutane kasafi, wanda idan an kace sarki ya sha giya, in an ce ka kawo inda sha giyan, wallahi ba za ka kawo ba, baka da hujja, baka da shaida. Amma kun zo kun jawo marigayi yana kwance cikin gabarinsa, Allah ya ƙara masa rahama, kun cuce shi, kun cuci shugabanninmu. Ba wanda muka zaga, gaskiya muke faɗa muku, gaskiya muke faɗa muku. Ku ji, ku yarda da kar ku yarda, mun faɗa. In yawan kun ga dama ku ɗauko masu harbewa zo su harbe mu. Abinda za mu faɗa duk mun gama faɗa, kuma za a zo maimaita shi, za ku ta ganin abin da muka faɗa ko bayan mun mutu. Ko bayan mun mutu za ku ga abin da muka faɗa dai, wani ai ya ce kaza, wani ya ce kaza. Wasu abubuwan da Albani ya faɗa, ai wasu zagin shi suke lokacin da yake faɗan wannan abubuwan. Amma yau ba gashi ana faɗa abin da ya faɗa ba. To wallahi tallahi abubuwan da muka faɗa sai kun gansu, sai kun ce mun faɗa, sai kun ce mun faɗa muku. Kada ka ji tsoron mutum, ka ji tsoron Allah. Ina tauhidi? Shi yasa Sheikh Allah ya ce aje a karanta da tauhidi. To tauhidi ya kamata kanta da yan izala, yan izala ya kamata ba su da tauhidi, ba su yadda da Allah ba, su yadda da Allah ba. Sun fifita tsoron malami akan tsoron Allah, sun fifita tsoron mutanen Jos akan tsoron Allah, sun fifita tsoron mutanen headquarter akan tsoron Allah, sun fifita tsoron wani Allah kan Allah. Ku je ku musu wa'azin tauhidi su gyara. Malamai ku ji tsoron Allah. In general malaman izala ku ji tsoron Allah. Kar ku yadda wannan amana ta ci ku, kuma wallahi za ta ci ku. Kullum muna faɗa muku ta ci ku. Allah shiryar da ku, Allah sa ku gane. Ba ma kin izala, ba wanda kai mu son izala. To faɗan da muka yi da Sheikh Kabiru Gombe a baya shine suka ɗauko yanzu suke cewa wai za su ɗauko screenshot bayan musulunci ya jibu ma qablahu, musulunci yana mantawa da abin da ya wuce, wanda shi za su yaƙe ni. Haba haba, OC anti kungiyanci, muna zare muku da ƙarfi, za mu zare muku kungiyancin nan ubanku da ƙarfi, da ƙarfi za mu zare wallahi akan ku. Ko mutum ya so ko so sai mun yi magana. Ka ɗauko maharbi ya zo ya harbe mu, ko sai ku huta. Amma in dai ba mutuwa muka yi ba, ba abin da zai hana mu yi magana, babu shi wallahi, babu shi. Domin mu musulmai ne, musulmi kuma bai san da tsoro ba. Ko musulmai, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To mun zuciyar mu bata mutu ba, wa zalika adaful iman, ba mu mutu ba, za mu faɗa da bakin mu. In ga dama ka ɗauko maharbi ya zo ya harbe mu, amma dai ba za mu yi shiru ba, kuma ba za mu daina ba, kuma za mu faɗa muku. Ba screenshot ba, kai duk abin da za ka yi dan mun yi abu a baya, daƙiƙai jahilai wawaye kawai. In ba wawa ba, ta yaya zaka ɗauko abin da ya wuce ka zo kawo shi wai yanzu ka ce wai shi zaka kama mutum da shi? In mutum ya laifi ya riga da ya wuce tsakanin shi da Allah. Ba ku san addinin ba, ba ku san addinin ba. Gudugan jahilai kawai, jahilai na kinin nana ha, ba su da hujjar da su kare kansu sai kazafi, sai ƙarya, sai wani yayi a kaza, kamar su tsarkakakku ne. Lokacin da muke tafiya a izala, a makanta, tafiyar makanta a izala din, ba abun da ba mu gani ba. Muna kallon su Sheikh Kabiru Gombe, kafare muke kallon su. Gashi in ma an faɗa an yi musu, ai gashi nan an faɗa a fili, ai gashi an faɗa a fili, dan uwanku da kuka bashi kujerar maka ya faɗa, ya faɗa. Ga waɗanda suke nan kuma an yi magana an ce wanda aka ba su musu dace ba saboda sun yi aiki ne. Kun zo kun manta wani ya shekara tun da aka kafa izala bai taɓa zuwa makan nan ba, ku bashi kujera. Tsoffi ne ga su tsoffi, ba ku damu da su ba. Ga sunan a Jos din a cikin ku, me aka musu? An ba su da talauci da wahala. Wasu sun zo sun mai da ƙungiya kantin su, suna ci abin da suke, sun mai da jihohi kuma ana ta tatsan ku, kun yi shiru ba ku da bakin magana. Kowace jiha ta je ta riƙe kanta, kowace jiha ta je ta riƙe kanta. Mun ba addini ake yanzu ba, son zuciya ake yi. Saboda haka a tsaya a yi gyara, a tsaya a yi gyara, a tsaya a yi gyara. Wanda zai ji haushi ya ji haushi, in gida ma ya je transformer ko kuma ya sa a zo a kashe mu. Wallahi tallahi kisa ne kawai zai sa mu daina, dan da ba mu da rai shikenan. Amma kuma bakinka ba zai kama mu ba, dan ba mu taɓa faɗan ƙarya kan mutum ba, ba wanda muka yi ƙarya. Tun da aka fara maganar nan ba mu yi kowa ƙarya ba. Abinda muke faɗa haka ne. Ko mun san wasu abubuwa da suka shafi shakhsiyan mutum, mutunci ba za mu yi magana ba, bai shafe mu ba. Amma abin da ya shafi ƙungiyar izala a fili da ya bayyana, za mu yi magana akai, za mu yi magana akai kuma ko ina aje a duniyar nan.
Ko ina aje. Ba za mu daina ba, ba mu yi niyyar dainawa ba, kuma ba za mu fasa ba. Duk abin da za ka yi, ka yi. Saboda haka ba screenshot ɗinka na banza ne. Yau su Sheikh Kabiru Gombe suna ganin darajar mu fiye da ku. Fiye da ku, mun tsaya mun faɗi gaskiya. Kuma abin da muke so a fahimta kenan. Abin da Sheikh Yusuf Burga muke so kenan. Abin da Sheikh Dr. Hassan Dikko yake so kenan. Abin da Sheikh Abdurrahman Isa Jega yake so kenan. Abin da wasu manya-manyan malamai, Sheikh Ahmadu Mustafa suke so kenan. A haɗa kai. A haɗa kai. A yi magana, a yi tafiya ta addini ta gaskiya, a daina ƙungiyanci. A matsayina na OC anti ƙungiyanci, ina ƙara jan hankalin matasa ku daina ƙungiyanci. Kuma iyayenmu, ku tsaya ku ji tsoron Allah, ku ɗauki mataki akan waɗannan abubuwa. Duk malamin Izala da ya taɓa mutuncin wani, to za a taɓa naku wataran. Ku hana wannan, ku hana su. Allah taimake mu, Allah shirar da mu hanyar sa madaidaiciya, Allah ya yafe mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon binta. Ku yi haƙuri, ko a fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu zafi, haka Allah ya yi mu. Suna cewa mutane muna yin zafi, muna kaza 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 kaza. Sayyidina Umar in kai magana ma zai ce sare kanka ne. Kafi Annabi, nabi Annabi Sayyidina Umar zafi ne? Ban kai ko farcen shi ban kai ba. Ni ba komai ba ne a inda yake. To amma kuma mun gaji wannan halin nasu, inda an ga gaskiya a faɗe ta, ko a karan kanka ne. Muna faɗa wa karan kanmu ana yin abu ba daidai ba. Allah shiryar da mu. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ba mu ikon binta. Allah nuna mana ƙarya ƙarya ba mu ikon sata. Nisanta ta, mu ji tsoron Allah mu gyara. Ƙungiyar Izala, duk wanda yake ganin ba ma son ta, ko ya ce mana mu ƴan kwangila ne, uban wa zai ba mu kwangila? Lahira ta, duniyar nan ba tafi lahira ta ba. Ba wanda isa in ka ban biliyan 1000 ba za ta amfane ni ba a lahira. Ba ku san waye ni ba ne. Kuma waɗanda suka san abin da muka yi sun san abin da muka yi. Sai dai mutum ya buɗe account na ƙarya ya zage mu, amma ya san abin da muka yi. Muna faɗan abin da shine yake zuciyarsa, abin da ba za su yi faɗa ba muke faɗa musu, muke faɗa. Allah taimake mu, Allah sa kuma a gyara. Idan wani ya ji haushi, ya yi haƙuri, haka gaskiya take. Idan ka zage mu, mun yafe maka, ka je ka. Idan mun zage ka ko kuma ka ce mun faɗi wata magana bata ji daɗi ba, to muna fata ka yafe mana. Haka abu ya gada, ka taɓa nan, ka taɓa nan. Allah shirya da mu hanyar sama daidaiciya. Waradallahu alladhina kafaru bighaydihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Kafin nan na manta, waɗanda suke faɗa maganganu, suke faɗa maganganu, ku je ku bari dai bar wannan magana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa radda Allahu alladhina kafaru bighaydihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan wani malami na bane ce na yawan faɗan sa, kuma ina zan ci gaba da kai ma ka ƙoƙari ke ta. Assalamu alaikum.